Amma saboda kawai ta biyo shi ta musulunta jihar Kano, aka samu wani sarki ya ɗauke Yunusa Yellow ya ba su, aka je can sai da aka mai hukuncin da mutanensu suka gamsu cewa lallai a hukunta Yunusa Yellow.
Amma sarki ya ba da ya yi ƙoƙari sosai, don lokacin da suka zo za su kama ni, sarki ya hana. Zuwansu uku sarki ya hana. Daga ƙarshe aka je nan Bompai.
Misali na ƙarshe, Yunusa Yellow, kowa ya sani cewa yarinya ya ɗauko daga kudancin Najeriya ya auro ta, bai kashe ta ba, bai cutar da ita ba, tana nan da ranta da lafiyarta, amma saboda kawai ta biyo shi ta musulunta jihar Kano, aka samu wani sarki ya ɗauke Yunusa Yellow ya ba su, aka je can sai da aka mai hukuncin da mutanensu suka gamsu cewa lallai a hukunta Yunusa Yellow. Ba fa kashe ta ba, ba cutar da yake ba, tana nan da ranta da lafiyarta, kuma bisa ga iktiyarinta ita ta biyo shi ta zo ta musulunta.
Nake gaya wa sarki ga abin da yake wakana. To amma sarki ya ba da ya yi ƙoƙari sosai, don lokacin da suka zo za su kama ni, sarki ya hana. Zuwansu uku sarki ya hana. Daga ƙarshe aka je nan Bompai wurin commissioner police, aka same aka ce to yanzu za a tura da yarinya ta koma Bayelsa. Ya kira commissioner police na Bayelsa a hand over.
A lokacin da aurenka a kanta?
A'a, a lokacin nan duk ba a ɗaura aure ba. Bayan an kirawo commissioner police na Bayelsa, shi ina ya ce in dai ba a haɗo da ni ba, ba za su karɓi yarinya ba. Shi kuma sarki ya ce lalle shi kuma ba zai ba da ni ba. To
Kuma bisa ga iktiyarinta ita ta biyo shi ta zo ta musulunta. Wannan sarkin da ya haka, shi yana ganin cewa a yi haka shine adalci. Yana nan da ran shi kuma bai mutu ba.
Shi kuma sarki ya ce lalle shi kuma ba zai ba da ni ba. To lokacin nan dai ga nan dai Buhari ya hau mulki da sati 2, ya ce to ya ba da 24 hour duk inda nake a kama ni. Nan dai a nan Government House ta Kano, lokacin Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan jihar Kano. A nan aka kama ni, na je ne kwana ɗaya a Bompai, washe gari aka wuce da ni Abuja. Daga nan dai aka kai ni gurin Inspector General Police, aka yi hand over da ni gurin Commissioner Police na Bayelsa da iyayen yarinya, shi ne muka koma Bayelsa.
To mu ma muna buƙatar yadda aka yi hukunta shi a can, a ɗauko mutanen nan a kawo su arewa a hukunta su a nan, dan ƴan arewa suka yi wa laifi. In dai zai cancanta a ɗauke shi daga nan a kai shi can bisa ga wannan a mai hukunci.
To ƙarshe dai wannan case ɗin ya kai ka ga zaman gidan ajiya da gyaran hali.
Gaskiya ne.
Ya rayuwa ta kasance a gidan gyaran hali?
To rayuwa duk inda ka tsinci kanka sai dai haƙuri kuma da addu'a. Gaskiya a farko lokacin da na je na sha tsangwama, waye waye, ni na ɗauke musu yarinya na musuluntar da ita, addinin Musulunci ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, waye waye ne dai irin tsangwaman nan. To
Da wanda suka kashe rai irin wannan kisan su ne min babi aula. Muna buƙatar a yi mana adalcin da a ɗauko mutanen nan a kawo su nan har sai al'umman mu ta gamsu cewa ta fuskar hukunci ita ma an mata adalci. Wannan shine kiran da muke, kuma muna buƙatar manyanmu wannan abun su bi shi. Ba magana ba ce ta kwana 2. Maganan ka ce kai Allah wadai, kai da Allah wadai din duk Allah ya tsine muku albarka. Mu muna buƙatar ka tashi kai wani abu ne. Shi yasa muke ce muku lokaci yayi, duk wani wanda yanzu yake maganan arewa, to a irin wannan ya tashi abin da ya dace da sunan arewa. Amma ka kai kana babba ka ce mana wai kai Allah wadai, to me amfanin Allah wadai ɗinka? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.